Littafi Masifar So, kashi na 10. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah da ya bani iko da dama na shigo cikin littafin Masifar So kashi na 10, inda a littafi na 9, in ba ku manta ba, mun kwana ne inda abin ya haɗe wa Zara biyu. Na farko, ta kasa mantawa da Kamal don kullum sai ta yi kuka rashinsa a cikin dare. To a cikin na 10 za mu ɗora daga nan, wanda a halin yanzu dai na san mun raba labarin kashi biyu kenan. A ci gaba da labarin namu, ba ta yi wasa da wani abu ba, ba ta da wani abu sai sarƙa mai zoben abin da yake hannun Kamal da ya taɓa saya musu da ita da Zara. Kullum kallon zoben take tamkar shi ne Kamal ɗin nan. Takan ɓata lokaci wajen ganin hotonsa, takan yi dariya, takan kuma kalli Sauban in ta gan shi wani lokaci. Zara ta gama sheƙar da Labiba a ranta don bata ma damu da ita ba, bata san ma a wace duniya take ciki ba, kamar ma ya ne. Tsanarta da ta yi mata ya ƙaru, inda a cikin wannan sakwanni ne ɗauke kafar Yusuf da ya yi ma gidansu ya sa take jin wani yanayi. Dama ta hakan ne take samun sauƙi a zuciyarta, domin ganin shi ne kaɗai nutsuwarta, amma ya ɗauke kafa ko zuwa ya sai dai ya saka Sumayya ta karɓo mishi Sauban idan lokacin yayi bayan ya zo gun Labiba. Labiba ko sai dai kawai ta taɓe baki ta ce, "Kana wani alaye, ka shiga gidan mana da kanka, ko baku ba waya kuke yi ba ne wani magananka?" Yakan yi murmushi ya ce, "Masifar son da nake ma Zara ne bata kai na nutsuwata ba. Ke ma za ki yi min faɗa a na shiga gidan surukai, ko kin manta yanzu in na suruka ta ce?" Labiba ta yi shiru domin yanzu Yusuf ya canza mata, gani take ya daina son ta, Zara yake so. Haka kuwa hakan ya sa ta ƙara wa Zara ta ƙara jin haushin Zara. Bayan shekara 2 da watanni kuwa a rayuwarsu ta ci gaba da tafiya. Yau dai kam da ta zo da daɗi, gobe babu daɗi, haka zalika kuma kowa ma na duniya rayuwa yake yi, haka take zuwa masa da daɗi babu daɗi. Zara kuwa sai dai abin da ya ci gaba da ita da Hajiya Turai amintar tasu, inda Hajiya Turai ɗin nan ne ta fara nuna wa Zara lokaci ya yi fa da zaki fara aiki da makaman ki Zara. Zara ne ta girgiza kafa ta ce, "Tunda dai na yaye Sauban shikenan." Turai kuwa ta ce, "Madalla, kin ga yadda kike kuwa, wallahi kamar baki taɓa aure har kin haifi Sauban ba. Kin ga yanda maganin matan nan yake ƙara abubuwa da dama a gare ki. Magungunan nan ba na banza ba ne. Duk tsiyar namiji idan ya kusance ki sai ya rufe shafin wata ƴa mace. Ina tabbatar miki idan kika yi amfani da waɗannan, na rantse miki Yusuf ba zai kalli Labiba ba, domin kin tarwatsa soyayyar ta a zuciyar shi har abada. Musamman idan ya kusance ta, kin san Allah ba zai ƙara kusan in ya kusance ki ba zai ƙara kusantar wata ƴa mace ba. A ce shi mai bin mata ne, to daga wannan ranar ba zai ƙara bin su ban ya kusance ki. Da zaran hakan ɗin kuwa za ki zamo tamkar menene." Zara ta shege da wata dariya suka tafa ta ce, "An gaya miki ni ɗin wawu ya ce da zan bari Yusuf ya kusanci Labiba? Ina ina." Ta girgiza kai ta ƙara sha da cewa, "Wallahi matarsa ma don dai ba da zan yi ne, Allah dai ya ɗauke ta ne domin na mallake shi ne ɗaya. Kawai dai so zan so dai ya aure ta ne saboda surutun mutane kar su gaban mata adalci ba. Idan muka kasance matansa ko ta yaya ne ma sai na raba ta da shi ba kaɗan ba saboda in samu nutsuwata. Kin ga idan na ɗanɗana mata azabar san shi za ta yi wani irin yanayi, dole zan raba ta da shi. Ita dai Jamil zai je ya aure ta, kin san wannan yana cikin game ɗinmu ne da shi." Turai kuwa ta zaro ido ta ce, "Kai, har na ma manta da shi fa wallahi." Zara ta ce, "Ne ko ina zan manta da shi?" Ta ja numfashi ta ce, "Wani tunani ne, me zai hana ki barta da Jamil sai kawai mu san yadda za mu yi ki samu Yusuf ke ɗaya?" Zara ta gyara zama ta ce, "To har yanzu kin kasa fahimta. Auren Labiba da Yusuf tamkar auren mu ne, in aka fasa tamkar an fasa ne, domin zan bari ta aure shi ne saboda mutane, kuma abinda aurenta da shi zai tsare mini da dama, zai sama mini daman zama da shi. Ina tabbatar miki kafin a je ko ina ne ina zan nemi da ya sake ta ne, kuma zan yi amfani da wannan damar na ingiza zuciyar shi ya rabu da ita yayin da Jamil zai same ta." Turai ta daka mata duka ta ce, "Gaskiya Zara baki da alƙawari da amana, zuciyarki a bushe take. Yanzu da kina da imani ai da ba za ki haka ba. Wai ina imanin ki ya tafi ne? Zuwa yanzu na fara tausayin Labiba a rayuwata. Allah sarki. Baki yi halin Nana Fatima ba a rayuwa, macen da duk duniya babu kamar ta kenan Nana Fatima, macen da bata taɓa mugunta ba, bata da mugunta. Zara ta yi saurin katse ta da cewa, "Allah ya bamu albarkacin ta ke kam."
Eh, ni ma ina da nawa halin, amma ko ma mene dai aike kika koyar da ni, kika ɗora ni kan hanya. Amma kin san dai cewa na wani. Turai ita ma ta katse ta da cewa na ji abin dai bai kai nan ba, ko ma menene dai kika yi, ai masifar so ne ya ja miki haka. Yanzu dai saura wata ɗaya bikin nan naku, baki bani labarin yadda aka karke da inna ba. Dariya ta ce ina har na yi tunani inna ba so take yi ba. Turai ta ce me yasa? Tun ta ce mini yadda ta nuna Allah kar ya bar ba za ta amince Yusuf ya aure ni da ni da Labiba ba. Babanmu ne ya biye mata, ko ita kuma an shegiyar ina ne ta zo kawai suka sa ta a gaba, kuka da magiya ta sa su a gaba akan sai ita ta ce ta ji ta gani ya aure mu mu biyu, ba ta son rabuwa da ni. Buɗar bakin inna, kin san me ta ce mata? Turai ta girgiza ni. Zara ta ci gaba da cewa ta yi wai ta rufe mata baki, ta rufe mata baki, ita ba ta da hankali, akan me za ta ce Yusuf ya aure mu mu biyu? Labiba ta gyara zama ta dinga jero ma inna misalai akan ba ta son ta rasa ni a kusa da ita, muna son junanmu, dan Allah ta yi haƙuri. Da ƙyar dai Labiba ta shawo kan momin Yusuf, inda aka yi abubuwa da ƙyar bayan kai ruwa rana da siɗin goshi inna ma ta amince. Kin san Allah a gundin sanda soyayyar Labiba ta motsa mini, sai da santa na gaskiya ya mamaye zuciyata. Amma lokacin da Yusuf ya kira a waje domin su taɓa taɗe ne, nan take tsanar ta ya dawo mini. Turai ta yi dariya tare da cewar yanzu inna ta yadda kenan. Zara ta ce ba dole ba. Labiba da momin Yusuf ne suka sata a gaba da magiya. Washe gari ranar iyayen Yusuf suka kawo sadaki na. To kin ji komai? Ta ce alhamdulillah. Yanzu dai a yau zaki fara amfani da maganin nan, dama na wata guda ne. Kin ga duk ranar da Yusuf ya gangan taɓa ki, to ko uwarsa ƙarya take ta raba ku. Al'amarin auren nan nasu ya zo da salo daban-daban. Yau saura sati ɗaya kenan jal. Amma dai Zara ta nuna wa Labiba kar su yi komai, yayin da Labiba ta ce ko walima ba za mu yi ba. Ta ce to duk yanda kika ce haka za a yi. Labiba ta girgiza kai ta ce kar mu yi komai ɗin kawai tun da haka kike so. Sumai yana jin su, ita dai ta rasa dalili da yasa take jin haushin yar uwanta Zara ba kaɗan kaɗan ba. Akan me za ta yarda da haɗin da Labiba ta bijiro da shi bata bijire ba? Sai kawai ta tsinci kanta da jan tsaki. Ruƙayya ta da taɓe baki. Zara da Labiba suka kalle ta. Zara ta kasa haƙuri ta ce me yake damun ki ne Sumayya? Kwanakin nan fa ga baki ɗaya kin canza daga lokacin yanayin da na san ki. Ta ce da Allah bana son wannan zancen, babu wani abu, abin da bai dace ba ne kike yi fa. Tashi ta sha tana shan. Ta ce ina za ni Zara? Ga kinan fa kin gani inda ta tambaya. Kawai ta ja tsaki ta ce ban yi komai ba, ina da ganin dai iskanci ne kawai ya sa ta take haka. Rukayya ta ce ba mamaki ba ko. Da yamman ranar Rukayya ta yi ƙoƙari wajen tursasa Labiba akan shan tsumin mata, abinda ba za a rasa ba dai. Faɗi take Zara ta yi aure, ta san me ya fi daɗi a cikin aure, babu abin da yake kawo matsala. Ba zama za ta yi ba Yusuf ya ji ta salam, don haka ke ma ki dage da shan kayan marmari na wannan tsumi. Labiba dai ta amsa mata ne, tun safe bata ce wani abu ba. Maranta na mata ciwo kaɗan kaɗan, bai an ci ta yi haka ba. Inda nan magariba ya ce ina, nan take ta nemi sumewa. Usman ya firgita domin ya san inda ciwon ta yake mata, ya shiga ɗakinsa domin wani magani da ya bashi, ya ce insha Allah idan ta sha ta jiƙa shi za ta samu lafiya. Da sauri Rukayya ta jiƙa magani suka bata, nan bacci ya gaba da ita, bata farka ba sai kusan asuba ta ga al'adarta. Sumayya ta mata sannu ta ce kina buƙatar wani abu ne? Ta ce a tashi kawai ta ganta sumul, sai kawai tana ɗan jin ciwo kaɗan. Da ta yi karin safe, Usman ya ƙara bata ta sha duk wani abin da take jiki, suka sata a gaba da lallami. Sauban yana makale da ita yana gaurancinsa tare da cewar me ya same ki momi na? Ta shafa kansa ta ce bani da lafiya Sauban, amma na samu sauƙi. Ya kwantar da kansa kan ƙirjinta. Nan ne ta ja numfashi da kallon Usman ta ce lallai kam tun da ya yi mata magani ya ƙara karɓowa ya ajiye saboda wata rana. Akwai ma da yawa ai da na ajiye mata, domin mai maganin baya zama, yau yana wannan gari gobe yana wancan. Inna ta ce to Allah ya sa mu dace, suka amsa da amin. Da yamma momi ta aiko wasu attajiran mata akan batun auren Labiba da Zara, komai iri ɗaya aka yi musu domin kyau kyau da aka yi musu. To yau dai kan alkawari ya cika, an ɗaura auren Yusuf da Labiba da kuma Zara. Me zai faru? Bayan amare sun sha nasiha ne dukansu, yan kai ƙunshi da komai da suka yi musu da duk wani abin da za a yi, aka kwashe su domin kai su tangamaimen gidansu inda ya ba wa mutane sha'awa. Faɗin Zara da na Labiba daban ne, sai dai akwai wani falo tsakanin su wanda zai sada su da junansu in suna so. Wannan ɗakin kuwa Aikin daɗin Yusuf ɗin ne inda ya sa aka masa komai tun da lokacin da ya ji ma'anar ɗan nasa su biyu zai aura, sai ya sa aka hau gini a hankali har aka gama komai. Mutane suka yi musu addu'ar zaman lafiya, inda momi tana can za su kwana. Yusuf kuwa yana tsakiyar abokanansa ana ta masa surutu, yana jin tsayar da suke masa. Yau dai gashi nan zai angwance. Salim dan uwansa ya ce, to ɗakin wa zai ga fara shiga ne? Ya ce Labiba ba. Dariya dukansu suka ya ce, haba dan Allah, kai dai ka sani tunda aka yi maganar ka da Zara ba ta yi gigin sake haɗuwa da baka yi gigin sake haɗuwa da ita ba bare ka ganta. Da Allah kar ka yi haka, ka je ɗakin ta mana. Menene, ka tafi kawai zai fi. Suka ce ina wane mu, mu je dai kawai kul, ba sai mun je uwar ɗaka ba. Zara Safa da Marwa take yi a cikin ɗakinta. Ji take ta jiƙa da maganin da yake ta da take ta ɗirka wa kanta na maganin maza. Yanzu kam ba ta jin za ta iya juriya. Faɗi take a ranta, Allah ya sa ya fara shiga gun Labiba, yana zuwa gunda ta rufe ƙofa shikenan ba zai koma gun Labiba ba. A lokacin da komai ya wakana, ta riga ta tarwatsa tsakanin shi da Labiba. Labiba ko tsoron hakan da ya shige ta ne hankalinta ya tashi, ta sani ba makawa Yusuf gunta zai kwana, tana tsoron me zai biyo baya. Bata sanya abin yake ba, amma a can baya Zara ta taɓa gaya mata ba daɗi, har su ma mutum yake yi. Dariya ne ya kama ta da ta tuno tana yi ma tana ma period, me zai mata ma a lokacin da take cikin jini. Wata zuciya ta ce mata gobe zaki gama ba. A bayyane ta ce ban gama ba Zara, ba ma ga Zara ba. Shigowar Yusuf ne ya katse mata tunani, wanda ya zauna kusa da ita ya ce, uwar gidana. Hararen shi ta ya jawo ta ya ce, yau da kin zama tawa nutsuwata, yau zan buɗe miki wata irin rayuwa, ba za ki ƙara cin ciwon maran nan da kike yi ba. Shiru ta yi mishi, inda ya shiru can ya ce, na bar mutane a babban falo, tashi mu je a yi muku nasiha. Bayan sun je an gama yin abin da za a yi, ka zo ka shanya mu kamar kayan wanki. Zara Labiba ya daga jikin shi ya miƙe, riko ta ya miƙe muce ya ce mu je. A haka suka je falon shi, inda suka je har da Zara ta zauna kusa da ita. Nan abokanai suka yi musu nasiha da addu'o'i da fatan zaman lafiya, sannan aka ajiye musu kaji da madara suka tafi. Yusuf ya dawo ya kulle falo bayan ya raka su. Zara ta tashi ta ce wa Labiba sai da safe, ba ta jin cewar Labiba ta yi ɗinta. Yusuf ya bi ta da kallo, Labiba ta kalle shi kaɗan ya kashe mata ido ɗaya ya ce, bara in je in yi wa Zara sai da safe sai na zo ko. Ɗaga mata kai kawai, ɗaga mishi kai ta ya kai, ya ƙariso da saka hannunsa ya tafi ya shafi fuskanta ko kaɗan inda ya faɗin Zara ita kuma ta yi ɓangarenta. To fa yau ake yin ta. Abubuwan da bai sani ba shine wadda bai sani ba, abu ne wanda yake tunani ta ina zai fara yin shi. Wannan ne yasa ya je ɓangaren Zara inda ya zauna gefen gadon ta ya shiru. Ita ma da take gangado shiru ta zuciyarta na mata zafin yadda ɗazu ya je ya daɗe ɗakin Labiba, uwar mai ma ya tsaya yi. Sanda ta ga shirun yayi yawa ta fashe mai da kuka, hankalin shi ya tashi, ya rasa me zai yi da ita. Ya sani Labiba ma na mai kuka, saurin haɗa ta da ƙirjinsa yake yi. Ya yi shiru, amma Zara da ko hannunta bai taɓa riƙewa ba, ya za a yi haka? Tashi ya yi ya dafe kansa ya yi shiru, domin kuwa bai sanya zai ba. Ta ƙara rushe mai da kuka, shi kuwa tsintar kansa yayi kawai ya gan shi a gabanta. Ya rungume ta bata daina kuka ba, ya ciro hankicif yana share mata hawayenta. An ce Zara ke shiru, menene ya faru? Ta ce me yasa baka so na? Jin kalmar ya tamkar wani saukan aradu akan shi. Ina son ki mana. Ta ce ban yadda ba, don ka fi son Labiba da ni. Shiru yayi ya rasa me zai ce mata, ita kuwa ta zare jikinta daga nashi ta ci gaba da kuka. Ya dafe kansa yana kiran sunan Allah, yanzu me kike so na nuna miki do wanda zai sa ki yadda ina son ki? So nake ka kwana a nan domin ina bala'in firgita idan ina kwana ni ɗaya, ba kamar Labiba ba da bata da tsoro. Ya kalle ta ya ɗan ja numfashi ya shiru yana ƙara kallon ta, sai ce to bari in faɗa wa Labiba sai in dawo. Matsowa jikin shi ta shige tare da fara mishi kuka, ta ce wallahi Labiba ba komai za ta ce ba, ta san halin tsoro na, don Allah kar ka fita, in ka fita su ma kawai zan yi, don haka ɗazu gani ne kamar maciji ne ma ya wuce. Yayi shiru yana jin domin wani firgitaccen ƙamshin da ya shaƙa daga wuyanta wadda ya sa shi ya fara jin kanshi na juyewa. Masifaffen filin ne na sha'awa da yake ji yana kusanto shi, zai tsinci kanshi da rungumar ta ya fara kisin ɗinta. Lokacin da ya samu nutsuwa na kisin ɗin nan inda ya raba ta da kayan jikinta. Take ya shiga toilet ya wanka da alwala ya fito, ce ta je ta yi saboda ba za su iya haka ba. Tun kafin ma su yi alwala yana da kyau su yi nafila. Take ta zo ta ɗauro alwala suka yi nafila raka'a biyu tare da addu'a kamar yadda manzo ya koyar, inda ya ɗauko madara da kazarta suka ci, inda yana mamakin kansa da ita ɗin ma. Bayan sun gama ne Zara ta yi gado ba wani nuƙu-nuƙu. Yusuf ya bi ta gado inda ya raba ta da kaya ya fara sarrafa ta kamar inji.
Yusuf ya ga bala'i da masifa ganin idanunsa, ya kasa gajiya da Zara samsam, inda ya riƙe ta gam ya ƙi barinta. Ita kuwa sumewa ta yi saboda ba ta taɓa tunanin aika-aikar da ta yi zai kai ta ga haka ba. Can kuwa Yusuf ya fashe da kuka domin jin wani masifar son Zara da ya fara cafko zuciyar shi ba dan ya so ba, da ƙyar ya samu ya barta domin kar ya illata kansa ya illata ta. Zuba mata ido yayi kawai yana kallon ta, santa na ƙara shigar shi. Labiba kuma fa ganin ta yi shiru Yusuf bai dawo ba ne, ta je kawai ta yi wanka, ta sa kaya, ta ce ta yi addu'a, ta kwanta baccinta, sai bacci da ya awon gaba da ita. Cikin baccinta ne ta yi mafarkin Kamal cikin wani ni'imantaccen gida mai kyau. Ta gan shi yana cikin furanni, sai kamshi da suke tashi ba kaɗan ba. Kamal yana zaune kan sallaya yana addu'a, bata san me yake cewa ba. Ya juyo a hankali suka haɗa ido. Wannan abin da ke fitowa daga idanunsa ya shiga nata, wanda ya fito daga idanun nan nasa ya shiga nata. Limshe ido ta ce, "Ya Kamal, wata duniya ce wannan." Murmushi ya nuna mata wani gu da hannun shi, ta bigun da kallo. Zara ta gani da Yusuf maƙale da juna, amma hankalin Yusuf na kanta don sai miƙo mata hannu yake kamar ta je gare shi. Yana hawaye yana rungume da Zara, sai ta maƙale kafaɗa cike da tsoro ta ce, "Ba zan zo ba." Kamal ya murmushi ya girgiza kai ya ce, "Please baby na, ki bar su a haka, kar ki shiga rayuwarsu, ki jira ni, ki riƙe min alƙawarin kanki." Nan ɗin ma shiru ta, sai wani zare mai ƙarfi ne da ya shigo ya katanga tsakaninta da Kamal. "Dan Allah ya Kamal, ka zo ka yanke igiyar nan mana, kar ya Yusuf ya kama ni, ba ni da damar da zan yanke igiyar nan." Firgita ta yi ta farka lokacin da ya daidai da kiran sallar asuba, amma fa kuma abin ya zo mata wani irin yanayi, sai dai ina son ba haka abin yake ba. Faɗi take a ranta, "Na riƙe maka alƙawari ya Kamal, na riƙe maka alƙawari, sannan kuma kar na shiga rayuwar su Zara da Yusuf ba, ba zan taɓa shiga ba, zan jira ka har ka dawo." Me hakan ke nufi? Shiru ta yi, zancen nan yana zuwa ta ce, "Shikenan, ki share kawai, kin saka wa kanki damuwa ne, ai mafarki ba gaskiya ba ne." Tashi ta shiga toilet, ta gyara jikinta, ta yi wanka, ta shafa manta inda ta zo da yake ba wani datti ba ne, ta fesa turare, ta koma ta kwanta tana tuno Yusuf daga cewar bari yayi wa Zara sallama. Bayan Yusuf ya tsaftace kansa ya fito ne inda ya fara ya sa ma Zara ruwa, nan kuwa ta farfaɗo ta ja numfashi a zaune inda ya kalle ta yace, "Na ɗauke ki ne na miki wanka ko kuma yaya?" Hararan shi ta yi, ta tashi ta shige toilet a hankali domin ta ɗanɗana kuɗarta ba kaɗan ba, sai da ta raina kanta. Yayi murmushi ya ce, "Ai yanzu kuwa aka fara." Lokacin da ta tsaftace jikinta, zama ta yi a toilet ɗin nan ta fara tuno rayuwar aurenta. Lallai Yusuf ba shi da imani. Tun da take da Kamal bai taɓa bata wahala irin yadda Yusuf ya bata a yau ba. Shiru kawai ta yi tana jin Yusuf a zuciyarta. Daga haka kawai ya faɗa toilet ɗin nan, ganin ta ya cikin tunani ya ce, "Kin gama ne? Ke nake jira." Ta ce, "Menene?" Dariya ya ganin yadda ta tsorata, ya ƙariso ya ɗauko ta suka fito. Nan ya rungumi abinsa. Zara ta yi kwanan farin ciki yayin da Yusuf ya yi mamakin kansa da ita. Farkawar Yusuf ne daidai da farkawar Labiba da asuba, haka ya tashi sai tashi Zara suka yi sallah. Washe gari ƙarfe 7 Momi ta turo musu da Sagna da Safna da breakfast. Shashin Labiba suka fara yi da ke ƙofar ta a buɗe yake, suka shiga nan suka ganta a kwance tana bacci hankali kwance. Sauban ya sake hannun Safna ya yi kanta da gudu inda ya ɗane yana dariya. Nan Labiba ta tashi ta yi musu murmushi ta ce, "Yaushe kuka zo?" Suka gaishe ta. Sagna ta ce, "Yanzu muka zo." Safna ta ce, "Kin san kukan da yaran nan ya a gida ko kowa ya yi mamaki?" Ta ce, "Sagna wallahi yana mu bacci yayi, shi dai mamansa za a kai sa gun mamansa. Ai ko Momi ta ce mu kawo shi ya zauna a gun wacce ba ta da Yusuf ɗin." Labiba ta ƙara rungumarsa ta ce, "Lallai ko kun kyauta min da kuka kawo min shi, ina kayansa?" Sagna ta ce, "Yana falo." To shi kenan. Bayan sun gama duk abin da za su yi, ta shige bedroom, ita ma bacci take. Safna ta ce, "Ba ki kai komai ba ne, ba ki ga yadda abin yake ba ne, ɗakin Anti Labiba Yusuf yake, kila a nan ya kwana." Sagna ta ce, "Anya mu dai shiga." Safna ta yi waje tare da cewar, "Ba zan shiga ba." Nan kuwa Sagna ta leƙa ta windo inda kuwa ta ga Zara na maƙale a jikin Yusuf suna bacci hankali kwance. Fitowa ta yi ta ce ma Safna, "Da gaske suna tare wallahi, zo ki gansu." Safna ta ce, "Ke ki zo ki gani, wallahi bacci suke yi." Ta ce, "Eh, nan ni dai ba ruwana." Ta jawo ta ta zo ta leƙa su, suka fita suna dariya, suka yi gun Labiba suka ce, "Ashe ba su ma tashi ba." Labiba ta ce, "Su waye?" Sagna ta ce, "Ya Yusuf da Anti Zara, ai mun leƙa su, suna nan bacci suke hankali kwance." Gaban Labiba ya tsinke ya faɗi, ta yi saurin ƙaƙalo murmushi.
Ta kalli agogo, 8:30, ta ce, "Yanzu za su tashi ai." Safina ta ce, "To mu za mu tafi, anti." "To ku gaida momi." Akan hanyar su ne Safina ta ce, "Wallahi na zaci ya Yusuf a gun anti Labiba zai kwana." Safina ta ce, "Ni ma na yi tunanin haka, amma kamar bai dace ba abin da yayin nan ko?" Safina ta ce, "To ina ruwanki? Kika sani ko anti Labiban ce ta ce je gunta? Kin santa da gwaninta ba kaɗan ba da san abin da take so." Sagna ta ce, "Ai kuwa lallai kam akwai ta da gwaninta. To Allah dai ya sa kar ya zame mata matsala, domin ni anti Zaran nan da kika ganta nan, ni wallahi ban yarda da ita ba." Shikenan dai. Safina ta ce, "To malamar soyayya, ba ki ce wani abu ai." Ta ce, "Shikenan ai mu zaman auren mu da kallo na gaya miki." Labiba ta shirya Sauban da kayansa ta fito. Bayan sun gama komai sun breakfast ɗinsu, ta je babban falo tana jiran su a ta jera su a dining. Wayo Allah, ta jera musu a dining tana jira su fito. Ita da Sauban suna ta wasan su, amma fa hankalinta na kan Zara da Yusuf. Ya bata mamaki inda ta ji shiru. Sagna sun ce wai har yanzu bacci suke, ba su tashi ba. Me hakan ke nufi? Yana nufin kenan a nan ya kwana abinsa? Zuciyarta ta bata amsa ƙwarai. Yusuf da Zara suka tashi suka yi wanka, ya fito yana mamakin kansa cewarsa da Zara. Can ta biyo shi falo inda ta gaida shi idanta a ƙasa da kulawa, sai ya shiru. Da ke Yusuf ya san kanta mace, ya tashi ya zo gaban ta ya durƙusa ya ce, "Farin ciki na, ki so ni kamar yadda na so ki na ƙaunace ki daren jiya." Fashewa da kuka ta ce, "Ina son ka Yusuf, san da wata mace bata taɓa yi maka shi ba. Na faɗa masifar son ka, sai dai zan kasance da damuwa da tashin hankali haɗe da baƙin ciki." Ya share mata hawa ya ce, "Menene zai kawo miki wannan damuwan?" Ta ce, "Kishinka ne zai jawo haka. Ina son yar uwata Labiba, akan kishinka zai zame mana babban matsala da ita. Ba zan iya jurewa ka je gare ta ba ka zo gare ni. Ba zan iya raba kwana da wani ba." Ta rushe mai da kuka. Ba ƙaramin bugawa zuciyar shi ta ba akan haka, hankalin shi ya tashi, sam ya manta da Labiba tun da ya shige ɗakin Zara jiya. Ya dafe kai tare da cewar, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Zara ta ce, "Me ya faru?" Zai yi magana ya fasa, ya nufi faɗin Labiba. Gani kawai ganin ta yi a falo tana yi wa Sauban wasa, ta kalle shi ta yi murmushi ta mayar mishi. Ya mayar mata da martani, ya zo kusa da ita ya ce, "I'm so sorry nutsuwata." Zara ce ta ce tana tsoro ba za ta iya kwana ita ɗaya ba, shi yasa baki ganni ba. Shiru Labiba ta yi, a zahiri ta ce, "Matsoraciya mai jin tsoro ba." Zara kenan. Amma me yasa ta ce mishi tana jin tsoro? Ganin ta yi shiru ne yasa shi ya cewa ke bata bari ya ƙarisa ba, ta ce, "Ina kwana, da fatan ka tashi lafiya." "Lafiya kalau, amma ba zan ƙara karɓan gaisuwan nan ba, don Allah ba ita nake buƙata ba." "To wacce kake buƙata?" Ya kama fuskarta ya manna mata kiss a goshi da baki, ta rungume ta. "Kamar yadda ne miki shi zaki min, kar ki ce komai." Ta bi umarnin shi ta yi mishi. Numfashin shi ne kaɗai bai ɗauke ba inda ya ji wani irin yanayi. Ce, "Na gode sosai." Ta ce, "To ya kwanan Zaran?" A nan ne so su ya kaɗan ya ce, "Lafiya." "To haka ake so. Ga breakfast ɗin mommy ta aiko tun ɗazu." Ya zaro ido kalli agogo, a lokacin ne ya ga lokaci ya ƙure fa haka. A yanzu ne takaicinsa ya kama ta. Ta ce, "Gaskiya ne, ka huta da yawa, shi yasa lokaci bai haka ba ko?" Tashi ya yi yana cewa a ransa, yarinyar nan neman magana take a fili cewa ya to mu je ki bani mana. Ta ce, "A'a, bari dai in kira Zara ta zo." "No, no, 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 ba sai kin kira ta ba." Ya faɗi haka inda yake ɗaukan Sauban wanda tun shigowar shi ya makale mishi. To shikenan Labiba ta ce mishi, ta bi shi da kallo inda ya koma falon Zara ya ganta tana kuka wiwi. Cikin tashin hankali ya koma yana tambayar ta lafiya. Ta ce, "Wato Labiba ta fi ne daraja a gunka, shine abin da ta ambata ko? Daga magana kai gunta ko?" Ya dafe kai ce, "Ki haƙuri, ba haka ba ne, ke da Labiba ɗaya ne a gona, ki fahimce ni mana." Ta ci gaba da kukan ta, ya rungume ta yana lallashin ta. Can dai ta yi shiru tana ajiyar zuciya ce, "Yawa, to tashi mu je mu yi breakfast." Ta ce, "Ni dai sai dai kawai ka zauna a nan in kawo mana komai." Ba dan Yusuf ya so ba, ba yadda zai yi, kawai ya ce shikenan. Direct faɗin Labiba ta yi suka gaisa, sannan ta tambaye ta breakfast ɗin, ta ce yana can falo. Zara ta yi murmushi ta ce, "Gaskiya hankali na ya yi gunki. Banda haka ta ya za a yi a ce na ci karo da shi kafin na ƙariso nan?" Labiba ta yi murmushi ta ce, "Haka ne, amma me yasa mu fuskar ki, kin yi kuka ne?" Ta ce, "Haka kawai na kwana na tashi da ciwon ido, ina addu'ar Allah ya sa kar ma na zama ke." Ta ce, "Ayya, sannu, ciwon ai babu daɗi, to ina zuwa." Ta ce to Sauban wasan shi yake, san bai waiwayi wani batun Zara ba, bare kuma ya tuno wai maman shi ce. Kamar an ce Labiba ta leƙa babban falo, nan ko ta leƙa ta ga Yusuf, ta ga babu Yusuf, babu dalilinsa.
Zara ta ɗaya ta ɗauki abinci ta yi wurin su. Abin da ya bata mamaki shine yadda ta ga Yusuf da Zara sun fito suna ta dariya. Kana ganin su kaga masoya. Yusuf ya kama hannun Zara, bata san me yake ce mata bai shige mota, tana ɗaga mai hannu ya fice, ta koma faɗinta. Labiba ta yi shiru tana ta tunani, ta kasa tashi daga windo. Da yamma Labiba tana kicin tana haɗa musu abin da suke buƙata. Bayan ta gama komai ne Momi ta ce kar a turo musu da komai. Bayan ta kira ta, sai kawai dai kayan gwari nan ta turo musu da su har da kayan kamshi. Zara na ta shigo kicin tana ƙare mishi kallo wadda ya daidai sai ka ce yaran sarauta ko 'ya'yan shugaban ƙasa. Ta ce gaskiya kicin ɗin yayi kyau. Labiba ta ce Momi ta yi ƙoƙari ko? To Allah ya biya ta, ta amsa da amin. Barana ta yaki aiki nan suka yi girki tare mai rai da lafiya suka ce. Ƙarfe 6 daidai Yusuf ya dawo gida. Tabbas faɗin Labiba ya niyyar shiga domin ya ɗauko buƙatar shi ne na son ganin Zara. Sai dai kuma menene, yana fitowa daga mota Zara ta fito ta riƙe hannun shi ta ce welcome my lovely, da fatan ka da lafiya. Farin ciki ne ya cika shi, musamman da ta sha wanka na riga da wando, ta yi kyau kamar ka sace ta ka gudu da ita don kyau. Ya kai bakin su cikin nata ya tsotsa kaɗan, kana ya ja ta suka wuce ɓangaren ta. Nan suka je suka baje suka fara aika wa junansu saƙonnin soyayya cike da jin daɗi. A nan suka ci gaba da rayuwa haka. Hawaye kaɗai Labiba take yi domin tana nan kan kujera tana kallon inda suka wuce, tana kallon su da lokacin da yake cin nazara. Hawaye ta share ta tana kallon Sauban da ya tsaya yana goge mata hawaye, ya ce momina ki daina kuka, ba na son kukanki. Murmushi ta ce ban san lokacin da yake zubowa ba ne Sauban, kar ka damu ba zan ƙara ba. To momina. Tunanin da Labiba ta yi ɗaya shine Yusuf zai iya kwana 7 a ɗakin Zara, kila zai biye wa Zara hakan domin kar ya shiga haƙƙinta ne. Idan kuwa haka ne to me zai sa ta damu, gwara ta bar su su yi kwana 7 ɗin ya dawo gare ta. Ƙarfe 8 na safe Labiba ta gama komai nata da farfesu da duk wani abin da za ta yi musu, inda ta yi masa uban nashi komai. Zara da Yusuf suka fito suka yi breakfast ɗin su. Yusuf ya ce amma fa yayi daɗi farfesun nan. Ta ce ai Labiba tana da ƙoƙari wurin girki. Gaban shi ya faɗi a lokacin ne ya sake tunowa da Labiba domin mantawa yake da ita in yana tare da Zara. Bala'i lallai kam. Take ya shiru ya bar komai. Zara ta ce lafiya? Ce ina tunanin Momi ce ta aiko da shi. Ta ce Labiba ce ta yi da kanta, ba wai aikowa ba ne. Labiba na kallon su tana kallon Zara ta manna mishi kitse ya ja motar sai ya fice ba tare da ya neme ta ba. Wani masifaffen kishi ya cika zuciyar Labiba, hankalinta ya tashi bata ankara ba Zara ta shigo falo. Ki haƙuri ban zo na taya ki aiki ba ko? Labiba ta katse ta da cewar ina kwana? Ta ce lafiya, kun tashi lafiya? Ta ce kalau. Duka suka yi shiru. Labiba dai game kawai take yi a wayar ta, ita ko Zara shiru tai tana kallon Sauban da yake wasa, ko kallon inda take bai ma yi ba bare ya tuno da cewar uwarsa ce. Ta ɗauke fuskarsa take Sauban ka ba baka ganni ba ne abinka da yaro sai ya ƙyale ta ce na ganki mana momi. Ta ce shine ba za ka min oyoyo ba. Ya ce ai ke ma baki min ba, in kika ganni baki kula da ni. Gabanta ne mugun faɗuwa haka da ya faɗa hakan ya nuna Labiba ya fi ƙauna kenan. Lokaci ɗaya kuma ya yi bol ɗinsa ya ci gaba da wasansa ba tare da ya sake bin ta kanta ba. Labiba na jin su sai ta ji babu daɗin haka. Ta kalli Zara ta ce menene zai hana ki ware lokaci ki rinƙa kula da Sauban? Kin ga fa halin rayuwa, ki duba yanzu abin da ya faɗa miki. Kin san dai yara ba su da damuwa, ni ba damuwa na yi da su ba. Labiba ta ce hakan ne ko? Amma dai kina ganin abin da yaron na ya miki tun yanzu ko? Ta tashi kawai ta gefenta, ba bara na yi wanke-wanke, na san kun gama. Zara ta ce shikenan tun ɗazuma mu je na taya ki. Suna wanke-wanke Hajiya Turai ta dawo inda ta shigo babban falon su tana doka sallama. Zara ta fita da gudu ta rungume ta tare da cewar na yi misin ɗinki, za ki sha labari. Turai ta zauna dab da ita inda ta ce kan uba haka maganin nan yake da aiki, wallahi baki ga yadda Yusuf ya gigice ba. Gaskiya maganin nan yayi ba kaɗan ba, shine maganin mace a gun ɗa namiji bala'i kai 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 kai. Take ta tuntsire da dariya a ce an gaya miki maganin wasa ne. Zara ta ce gaskiya ne, na yadda ba na wasa ba ne. Turai ta ce yanzu ma wasu na kawo miki domin ya fi wancan ma, amma fa da kuɗi. Zara ta ce kin san dai ban da matsala da kuɗi, kawai ba ne akwai su. Turai ta yi murmushi ta ce shegiyar ina mutumiyar taki ne kam. Sauri ta waro ido tana leƙenta daga kicin, tsoro ya kama ta, ta kama hannun Turai cikin ƙasa ƙasa ta ce ke tana kicin fa. Suka yi ƙasa ƙasa da murya ta ce kai haba. Ta ce wallahi kin san na manta da ita ma na fito ina magana. Haka suka kasance.
Amma ina ganin bata ji ba ne Turai ta baje mata harkan yadda za ta inda ta challa ido tana taɓawa. Shiru Labiba ta yi, tabbas duk ta ji abin da suke faɗa, ta gane abin da suke nufi. Tun da ta ga Hajiya Turai ta ji ta tsane ta, kuma tana da na sanin ganin su da Zara da ta yi tun can baya. Yanzu ne ta fara zargin tana yi ma Zara wasu halayya da take koya mata. Shiru ta yi domin ta ga tsayuwar tata ba ta da amfani, sai ta ɗaure hannunta ta sa a ranta yanzu ne za ta fara bin tunaninsu. Yau kwana 7 kenan haka ya faru, domin Labiba ta gano bakin zaren na manufarsu a kanta. Abin da ya bata mamaki ya sa ta kuka shine inda Zara ta kasance haka, yadda ta yi sabo da hudubobin Turai, sam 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 yanzu ta kasa gane kan Zara. Tana da na sani a halin yanzu, wato a yanzu duk zamanta da Zara rena mata hankali kawai take kenan. Me yasa ne Labiba ban gano haka batun wuri? Me yasa kika min haka Zara? Me yasa kika mini haka? Hawaye ya wanke mata fuska, tuni ta fara tunanin kanta da tausayin da take cikin cewa har abada Yusuf nata ne. Ta ɗanɗani zumarsa kuma ba za ta taɓa bari wata mace ta kusance shi ba. Daga haka kuwa ta kasance tana ta tunani. Turai ce ta ce shegiya Labiba dai ta zama hoto. Zara ta yi dariya ta ce ai da hoto ce ma da sauƙi tunda za a dinga kallo. Kango za ta koma wallahi ba hoto ba. Turai ta ce yau dai kan yayi kam ya ma manta da kwananta ne domin kin cika kwanaki 7 ɗin ki fa yau. Zara ta ce lallai kan na ga alamar baki ɗaukar karatun nawa. Labiba ta share hawayenta domin kan ta gama kammala tuno duk munafurcin nan nasu. Ta ce namiji ya haɗa mu Zara, idan na jure wata rana ina tsoron ranar da zan kasa jurewa. Da Yusuf ya dawo, Zara ta fito ta tare shi suka yi ɓangaren ta. Duk da Labiba tana jin furucin da Zara ta yi ba za ta bari Yusuf ya zo gare ta ba, amma ta yi mamakin yadda yau ya kasance kwananta ne Yusuf bai bi ta kanta ba. Kusan kwana 4 kenan rabonta da shi ko a jikinsa shiru har kwana 10 Yusuf bai zo gare ta ba, inda ta ja musu bargo da Sauban suka kwanta. Ƙarfe 10 haka suka kasance washe gari ma inda ta yi faɗin Labiba suka gaisa. Labiba ta bi ta da kallo tana mamakin ta, amma Zara zai ta kamar bata san kallon ta take ba, sai tashi da ta ce ina jin bacci domin jiya ban samu bacci da wuri ba, bari in je in kwanta, ki bar min wanke wanken zan yi in na tashi ko. Labiba ta sake baki tana kallon ta tace tabɗi mutum kenan, ashe babu abin da yafi mutum sharri da saurin canzawa lokaci ɗaya. Ita ko a mafarki aka ce Zara za ta mata wannan butulcin ba za ta yadda ba, bare a bayyane. Abin ka fa kenan. Haka ta ci gaba. Zara ƙememe ta mantar da Yusuf da wata batun Labiba da take gida. Yau watansa 3 kenan. Watan farko ciwon farko na Labiba da ya tashi kenan cikin dare. Ai kuwa Allah ya taimake ta, ta zo da maganinta da maganin da ya Usman ya bata. Watan Bilkisu, wayo Allah, nan kawai ta jiƙa ta sha inda bai wahalar da ita ba. Watanninta 2 tana gama komai. Haka rayuwarsu ya ci gaba da kasancewa, don haka ta yi saurin jiƙa mata magani tana sha. To wannan watan ne ta yi amfani da maganin baki ɗaya. Hankalinta ya tashi, tunaninta wani wata ya za ta yi, domin ya Usman ya ce mata mai maganin har yanzu bai dawo ba, gashi kuma wata na ukun ma ya zo ƙarshe. Ya je gun karɓo mata, Allah ya sa dai a dace kamar yadda ya mata ya zo mata da shi ɗin nan. Ta ce to shi kenan. Anti Ruƙayya da Sumayya ne suka ce mata ba matsala, za su kula da haka. A yanzu dai Labiba ta zuba wa sarautar Allah ido tana kallon Yusuf da Zara suna duk abin da za su yi. Zuwa yanzu dai ta zamo kamar 'yar aiki ne, ta gane komai da komai na abin da ke tafiya. Ta yi wa kanta alkawari ba za ta yi wa Zara magana ba. Daga haka ne ma na tattara na ce sai mun haɗu a littafi na gaba, wato littafi na 1 da 1, wanda duka duka a nan zan huta cikin littafi na 10. Sai a yi haƙuri mu je zuwa littafi na gaba domin jin yadda zai kasance. Amma kafin nan kar ku manta da littafin da muke masifar su. Sai mun haɗu, a huta lafiya.